Ne magana, ne magana. Ahmad, tare da Allah zan da kake kan kai. Zan da kake to ba mu ba mu maza ba mu. To har yanzu dai gashi muna wannan gari na ƙarfi, amma wajen minti 30 kenan mai girma gwamna yana tsaye cik, domin gaban yadda gaban take haka bayan take. Motsin kawai ake dai kaɗan kaɗan ana sassarfa. Ga mun dai za ku duba gaba ɗaya gurin a tsaye yake cik abin da ke gudana a wannan guri. Matasa ne suke murna suke shauƙi da zuwan mai girma gwamna suna kallon sa. Ga 'yan mata nan yara su ma murna suke suna farin ciki domin sun ga zaɓin su abin ƙaunar su. Mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Yusuf. Na gan su, na ɗazu na ga ɗaya. Na san me? Su suke zuwa su fara tare su suke zuwa su fara tare shi. Daga fito sai ga mutum uku su zo su kewaye ma. Daga mutane su kewaye to mutum uku suna aiki. Ai, ɗazu na ganin wani yana wani waya na ya kawo. To, gashi nan dai muna tsaye a wannan guri har yanzu sama da minti 30 muna cikin wannan gari na ƙarfi, mun tsaya cik domin babu hanya. Hanya ce ba masa tsinke domin yadda gaban take haka ma bayan take. Ga mu nan dai a tsaye da girma gwamna kuma ba tare da gajiyawa ba, ba tare da nuna ya gaji ba. Da girma gwamna ƙara ɗagawa magoya bayansa hannu yake yana musu barka, su ne mai barka. Wato in ka duba yanayin masoyi ne ya ga masoyansa, masoya suka ga masoyinsa a wannan guri kamar yadda kuke gani. Nan ina nuna muku yadda yanayin gurin yake kenan, kuka hango har can baya gaba ɗaya ba maka tsinke a gurin. Yadda gaban take nan baya kenan towar mu. Nan kuma zan juya muku shine gaban, wato ita ma za ga tsaye take gaba ɗaya. Yadda gaban take haka bayan take, yadda gaban take haka ta bayan take a tsaye. Da girma gwamna ya ga soyayya, ya ga nuna ƙauna, ya ga halacci, kuma albarkacin manzon Allah zai saka wa al'ummar jihar Kano da wannan halacci bisa nuna ƙauna da suka mai tun a gaban zaɓe da suka zaɓe shi Allah ya da. Ga muke. Wallahi, wasu matasa ne can suka rufe gaban motar mai girma gwamna domin su nuna mai hoto ko kuma bana ta wakilansu, inda a cikin hango mai girma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da kuma bana hoto mai ɗauke da mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf da kuma ɗan takararsu ko kuma ce ɗan majalisarsu na tarayya wato Honorable Yusuf Datti da kuma na jiha. Daga can gefe ma na hango hoton mai girma ɗan masanin Kwankwasiya wato Zababben mataimakin gwamnan jihar Kano, His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, shi ma a wannan bana da wa'annan matasa suka daga domin suna mai girma gwamna. To mai girma gwamna gashi nan yana ɗaga wa magoya baya hannu, yana ɗaga wa mabiya hannu, magoya baya masu ƙauna, masu nuna soyayya a gare shi. Gashi nan abin da ke gudana kenan. Kai tsaye kenan daga wannan gari na ƙarfi, inda mai girma gwamnan jihar Kano yake gaisawa da masoyansa, magoya baya, masoya ci gaban talakawan jihar Kano, masoya ci gaban al'ummar jihar Kano. Abin da yake gudana kenan, mai girma gwamna yana jin daɗi, yana farin ciki, magoya baya su ma suna farin ciki, suna murna. Wato ba abin da zai burge ka a wannan guri, ganin cewa kowa cikin farin ciki yake. Mai girma gwamna yana cikin farin ciki da annashuwa domin ya ga masoya, ya ga 'yan halaliya, ya ga masu kishin jihar Kano. An su ma magoya baya murna suke domin sun ga zaɓinsu, sun ga abin alfaharinsu wanda suka fito suka zaɓa, kuma suka bi shi da addu'o'i na musamman don ganin cewa Allah ya tabbatar mai da nasararsa, wadda a ranar Juma'a da ta wuce babbar kotun koli ta ƙasa ta tabbatar cewa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf shine zaɓaɓɓe halattacce, kuma shine zai ja ragamar jihar Kano tsawon shekara 4 a game yadda al'umma suka zaɓe shi. Kuma daga nan muna mai fatan idan ya yi hudun ma ya zo ya ƙara wata hudun cikin ikon Allah, Allah zai taimake shi ya bashi nasara. Har yanzu dai muna wannan gari na ƙarfi, gashi nan kuna gani magoya baya ne masoya, kai ka ce waɗanda suke a baya su ake ɗiba ajiye a gaba domin su ƙara taron mai girma gwamna. Ina abin ba haka yake ba, domin gaban ce a cike, ita ma bayan a cike. Kamar yadda nake gaya muku, nan shine bayan inda mai girma gwamna yake tahowa domin shiga birnin jihar Kano. Idan na karkata kuma yanzu zan nuna muku gaban yadda take, kusan cewa gaban fa da bayan fa zan iya cewa to ba musamman ina ne yafi wani ba. Yanzu haka na jiyo muku gaban, nan shine gaban wannan tawaga. Ga su dai ana tsaye cik, muna hango birnin Kano kamar ma yi tsalle mu shigo, amma ina al'umma sun tare sun hana domin ba masa katsiki a wannan guri. Hassan yaron gwamna ma gashi nan alaji an sha ruwa, an ci lemo, an sha tufa, amma saboda yanayi na jiki da jini yaron gwamna ya lafke, so yake dan samu dan ko lemo ne dan sha a dawo aiki. Wato yaron gwamna ya kamata a dawo aiki ba, domin al'umma ga su nan. Kai ya kake ganin al'umman nan da Allah yaron gwamna?
Gaskiya muna gode wa Allah subhanahu wata'ala. Al'ummar jihar Kano iya soyayya sun nuna mai girma gwamna His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma muna addu'ar Ubangiji Allah ba shi ikon sauke nauyin su.
Amin saboda Amin saboda Amin.
Allah ya dafa mana. Allah ya dafa mana.
Wato wata kalma da na ji wasu na cewa wai sai tashin zance. Wasu wa ake wannan kirari da tashin zance ne?
To wannan wata magana ce dai a daddaure. Da zan fasa ta, amma kuma ta fara bege bara dai na yi shiru da bakina.
An gama shi kenan yaron gwamna, godiya muke yaron gwamna. Abubuwan da suke gudana kenan a wannan guri. Gashi nan iyayenmu mata da yara matasa mata da maza su ne suke nuna soyayya da mai girma gwamna, suke nuna soyayya a gare shi, kuma suke gaishe shi kamar yadda kuke kallo. Wato al'umma ne gaban ba masa katsinke, bayan ma ba masa katsinke. Gashi nan dai abubuwan da suke gudana a wannan guri. To gashi an yi. Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Wato masoya ne suke ta faman maganganu suna 4 plus 4 albarkacin shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Abubuwan da suke gudana a wannan guri kenan kamar yadda muke gaya muku. Ga mai girma gwamna nan His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf tare da magoya baya masoya a garin Ƙarfi. Gashi nan kamar da kuke kallo, masoya suna tsalle, suna murna, suna shewa domin sun ga abin da suke so, sun ga abin da suka zaɓa, kuma suna mai fatan alkhairi kamar da kuke kallo. Mai girma gwamna nan idan ya juya ya gaishe da nan gurin, sai ya juya can ɓarin ma sai ya gaishe da wasu. Abubuwan da suke gudana kenan kamar da kuke kallo. Masoya, godiya muke yi, godiya muke yi, godiya muke yi, godiya muke yi. Albarkacin manzon Allah. Ina ji abin da yake gudana a wannan guri, al'umma ne suke ta fatan alkhairi, suna yi wa mai girma gwamna fatan alkhairi, suna miƙa gaisuwarsa a gare shi tare da yi mai barka da zuwa, domin a wannan rana ya shigo mahaifarsa domin ganin al'ummarsa don ya gabatar musu da jawabi na musamman wanda hakan zai sa al'umma san cewa mai girma gwamna fa ya shigo garinsa tare da al'ummarsa. Kamar da kuke kallo, Kwana 3 kenan da ya wuce, babban kotun koli ta Najeriya ta ƙara tabbatarwa, domin dama su Kanawa shi suka zaɓa. Kanawa ba su da abin da alfaharin su sama da shi, kuma kullum suna faɗa cewa su ba shi suka zaɓa, kuma suna kai kuka ga Allah akan ya taimaka ya ban musu abin da suka zaɓa. Hakan ne Allah ya subhanahu wata'ala ya yi ikonsa, babban kotu ta ƙasa, wato kotun koli wadda ake cewa daga ke sai Allah ya isa, ta tabbatar da cewa tabbas ba al'ummar jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suka zaɓa, kuma ya kamata a ban musu abin da suka zaɓa, domin zaɓi ne na al'umma. Bai kamata a ce al'umma su fito su zaɓe, wasu mutane tsiraru zo su ce sun sauke wannan mandate na wannan mutane ba. Abin da yake gudana kenan har yanzu muna ƙarfi, magoya baya kuma suna shewa suna murna. Mai girma gwamna gashi can al'umma sun tare motar mai girma gwamna ta tsaya cik, kamar yadda kuke kallo. Mai girma gwamna ya tsaya cik domin gaban motar al'umma ne. To gashi nan dai ya ɗan yunƙuro yanzu, mota ta taho. Iye, wai baba ya ce wai Abba kai 8 sau 8. To wannan 8 sau 8, wai mala Abu dama ana 8 sau 8 ne? Kwakwa yana maganar, to ina ma laifin ce ma 8 a tara da 8. Wait, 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 wait. Mun yi nisa, mun yi nisa. Wait, wait. Zaɓin al'ummar jihar Kano, His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abban Kanawa. Wancan da an tsaron da ku ce su koma motar su. Al'umma ne maza da mata suna nuna soyayya da shauƙi kamar yadda kuke kallo. Wato in ka hango gaban fa, ni ban ga wani guri da za a ce an raba ba. To amma dai cikin ikon Allah haka za mu raba a hankali, domin al'umma ne gaba ɗaya sun tare wannan hanya kamar yadda kuke kallo. Godiya muke yi. Thank you, thank you, thank you. Godiya muke. Wato ga cincirin dan al'umma kamar da kuke kallo, jami'an tsaro suna yi iyayensu domin su ga an saki hanya a wannan guri. Suna danna mutane, amma mai girma gwamna cewa ake cewa ku ƙyale su, masoya ne, masoya su kuma suna cewa hanya muke so mu nema. Yana cewa to ku ƙyale su, masoya ne. Wato mai girma gwamna ya nuna soyayya da kuma tausayi ga wa'annan magoya baya nasa kamar da kuke kallo. Haka ne ta sa mai girma gwamna sai an tura an tura din sai ka ji ya ce wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Magari, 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 magari. Magoya baya ne kamar da kuke kallo, sai Abba, sai gwamnan talakawa. Wai na ji wanda tito yana cewa wai wai yana cewa wai gwamna wai sai ya 8 sau 8. Dama ana yin 8 sau 8 ne.
Gwamnan jihar Kano akan harkokin
sadarwa na zamani.
Harkokin social media, wani abu Salisu Muhammadu Kusawa. Kusawa, ga ku a wannan rana kun fito taron gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Yaya kuka ga wannan al'amari?
Wato ba kamar yadda kai magana, zan iya cewa mun fito taro, amma kuma ba abin da ya burge ni ganin cewa tun da Kaduna aka taho tare da ni. Wato idan ka baro cikin garin Kaduna, duk inda muka taho wasu ƙauyuka da muka dinga riska, kai ka ce a cikin jihar Kano kake. Masoya ne suke tare mai girma gwamna, suna taya shi murna na wannan sana da ya samu, wanda Allah ya tabbatar masa, babban kotun koli ta ƙasa ta tabbatar masa. Yanzu kamar yadda nake gaya maka, wato wanda baya nan gurin sai mu ce ana yi babu shi a saboda mutane ne gashi nan. Mai girma gwamna ya shigo cikin garin Ƙarfi, mun fi minti 40 muna cikin garin Ƙarfi, amma a tsaye muke cik saboda babu hanya. Magoya baya ne sun tare ko ina, kamar yadda zaka gani jami'an tsaro suna tura magoya baya, suna so su ba mai girma gwamna hanya. Shi kuma saboda tausayi irin nasa yana gaya musu cewa ku ƙyale su, masoya ne, ku ƙyale su, masoya ne. Wato ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin Allah ya mana komai, Allah ya mana komai, domin Allah ya ceci al'ummar jihar Kano, Allah ya ceci jihar Kano daga hannun 'yan awon igiya, daga hannun makiya ci gaban jihar Kano. Allah ya taimaki jihar Kano. Wato injiniya, kar ka sa mai kuka saboda yanayin abubuwan da ke gani a gurin nan. Mata ne ba, iyaye da maza, iyaye da matasa, mata da maza sun fito, ba sa jin rana, ba sa jin zafi, ga rana ta dake su sama da awa 5, awa 7.
Daga rahoton da muke samu mu da suke birnin jihar Kano suna bayyana cewa zuwa yanzu ma da mai girma gwamna bai ƙara da al'umma ne suka yi dandazo suke jiran ƙara zuwa mai girma gwamna.
Wai ka
Kuna ganin wannan tsarin tafiyar ta hanya har za ku iya zuwa birnin Kano a gaisa da wayannan al'umma?
To wai ka ka ce mun wai an gaya ma al'ummar da ke can sun fi nan. In dai al'ummar da ke can sun fi nan, to yau ina ji mai girma gwamna in ba wasa ba sai 12 dare. Domin ba na ganin cewa nan da ƙarfe 9 dare ma za mu iya zuwa wannan fili. Duk da dai an san soyayya. Wato ka duba wani wai wannan fa wai makara ce nan da makara ce nan da wani mai jallabiya, wani mai doguwar jallabiya a kai. Wani ne a shimfiɗar doguwar jallabiya nake gaya ma. Alhaji, mutanen Ƙarfi, makara ce nake gaya ma. Da wani mai doguwar jallabiya a kwance. Ha ga kuma doguwar jallabiya. Gaza. Wato injiniya, ba abin da za mu ce ga al'ummar jihar Kano sai dai mu yi wa al'ummar jihar Kano godiya, domin babu shakka ko da ke wannan ba sabon abu ba ne a gare su, da mun sani, domin irin wannan cincirin da suka yi, suka fito suka zaɓi mai girma gwamna a ranar zaɓe, haka irin wannan cincirin do suka yi ninkin ba ninkin suka fito ranar rantsuwa, suka yi zo gurin shagalin bikin rantsar da shi. Da haka wannan al'ummar jihar Kano daman batun suna ƙaunar mai girma gwamna, daman mu ba sabon abu ne a gurin mu, sai dai mu ce mun gode, mun gode yadda suka nuna ƙauna.
Za ka ba al'ummar jihar Kano kan cewa lallai wannan soyayya da suka nuna wa gwamnan jihar Kano za ku saka musu alkhairi da alkhairi?
To ai wannan tambaya ce wanda kai mun ina ganin cewa al'ummar jihar Kano su ya kamata masu amsa wannan tambaya, domin tunda mai girma gwamna ya shiga wannan gida kimanin wajen wata 7 zuwa 8, duk da wannan yanayi da ake ciki na shari'o'i da suke gudana, amma daidai da lokaci ɗaya mai girma gwamna bai taɓa sarewa ba, ba taɓa kawo fayil gabansa ya yi 24 hours wannan fayil ɗin bai fita ba. Da haka batun maganar aiki, al'ummar jihar Kano su je su kwanta su bacci, albarkacin manzon Allah, alƙawarrukan da mai girma gwamna ya yi daga 1 zuwa 100 sai an cika shi Allah ya yarda. Kuma kamar yadda kamar in ba za ka manta ba, wata kalma da mai girma gwamna yake faɗa, ya ce dama ce muka samu yanzu al'umma sun zaɓe mu, ta haka su su je su kwanta su bacci, mu da suka zaɓa mu ne bayan su, mu za mu hana idon bacci domin mu ga mu tabbata mun musu abin da ya kamata. Da haka muna godiya ga al'ummar jihar Kano, musamman wanda suke gida suka sauraron wannan gidan rediyo ba samu damar zuwa wannan guri ba. Mun san cewa ruhin su yana tare da mu.
Mun muna musu godiya bisa addu'o'i da ƙauna suke nuna. Wato injiniya, ci gaba da aiki, abubuwan da ke gudana a gurin nan sai godiya. Wato har yanzu ba muna cikin garin, har yanzu muna cikin garin Ƙarfi kamar yadda al'umma suke kallo.
Dubatan al'umma da suka fito daga lunguna da saƙuna na jihar Kano domin su yi masa murna su kuma taya shi farin ciki na wannan nasara da ya samu.
Mai gari, mai gari. Oga yana magana, ana yin nisa, ana yin motar mu ana nisa, ba ma samun abin da muke son mu ɗauka. Abin da suke gudana kenan gama a daidai wato kwanar Ɗan Hassan, inda mun fito daga cikin garin Ƙarfi, yanzu muna dab da ƙarasawa wato kwanar Dawakin Allah ya da. Wanda sai mun yi magana, sai mun yi magana, thank you. Eh, godiya muke, godiya muke. Da girma zaɓin al'ummar jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, shi ne dai kuma da kuyani ba tare da gajiyawa. Wato babu shakka jihar Kano ta samu gwamna. Kuna gani yadda aka to sama da wajen awa da awanni, amma ya fito ga rana ga komai, ya fito ba tare da gajiyawa ba domin al'ummarsa su ne a gabansa, kamar yadda kuke kallo abubuwan da suke gudana kenan a wannan guri. Har yanzu zai ga mu muna kwana Ɗan Hassan, yanzu nan mun fito daga cikin garin Ƙarfi kenan. Muna daidai kwana Ɗan Hassan yanzu nan, gashi nan mun gota wannan kwana ta Ɗan Hassan, wanda nan ba da jimawa ba in Allah da muke sa rai za mu ƙarasa kwanar Dawaki, inda daga nan kuma za mu ɗunguma domin shiga cikin birnin jihar Kano Allah ya yarda. Ku gasa, ku gasa, gasa. Mu je, mu je, mu je Balarabe. Eh, ku ba shi hanya ya wuce mai babur ɗin nan. A dai abubuwan da suke gudana har yanzu dai mun bar kwanar Ɗan Hassan, muna dab da shiga kwanar Dawaki, inda daga nan ne za mu ƙarasa babban roundabout na 'yan lemo kenan, wanda daga nan kuma za mu shiga cikin ƙwaryar birnin Kano. Abubuwan da suke gudana kenan kamar yadda masu kallon mu suke kallo a cikin abubuwan da suke gudana a wannan guri. Allah sarki, masoya ne gefe da gefe, maza da mata.
Kalubalance shi da cewa ba ta yarda da sahihancin ta garzaya zuwa kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta farko wato a jihar Kano, kuma kotun ta bayyana cewa jam'iyyar APC ce ta yi nasara. Da girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya watsi da wannan hukunci da kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta yi.
Kai, a wannan pickup din ba ƙaramar rana take da shi ba. Kai!
Kotun saurara
Samu ga ahaba.
Hukunci ita ma kotun appeal, kotun ɗaukaka ƙara, ta ƙara tabbatar da cewa
Amunan dai muna dab da ƙarasawa gadar Tamburawa. Allah ya yarda.
A yau kwana biyu kenan bayyana.
Da girma zaɓin al'ummar jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, shi ne da yake ta ɗaga wa magoya baya hannu, masoya masu kishin jihar Kano wanda suka fito kwai da kwarkwata domin su tarbe shi, su mai barka da zuwa, su mai maraba, su mai adabo, su mai lale da shigowa birnin jihar Kano, garinsa, mahaifarsa, kuma a matsayinsa na shugaba. Kamar da kuke kallo, nan jami'an tsaro ne suka yi ƙawanya a wannan guri, wanda suka haɗar da civil defense da wasu daga cikin ma'aikatan Karota, domin ganin cewa an yi ƙoƙari an buɗe hanya, mai girma gwamna ya samu hanya. Mai girma gwamna ne yake daga hannu, masoya suna murna, suna marabalale da shigowa jihar Kano kamar yadda suke gani. Wato abin da zai burge ka, ganin yadda al'umma ba tare da gajiyawa ba, ba tare da nuna sun gaji ba, suke ta wannan ƙoƙari, suke ta daga hannu mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, zaɓin Kanawa, abin ƙauna da Kanawa, zaɓin su, masoyinsu, masoyin cigabansu, masoyin 'ya'yansu. Abubuwan da suke gudana kenan kamar yadda kuke kallo. Buga gwamna ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu.
Allah ya nufa gwamna Abba Kabir Yusuf ya je ya samu shaidar kammala karatu
Bai.
Diploma, kafin daga bisani ya tafi Jami'ar Bayero da ke nan garin Kano ya yi diploma ta share fagen yin digiri na biyu a wannan jami'a. Zalika gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi digirinsa na biyu a fannin harkokin kasuwanci, duk da cewa a karatunsa na diploma da babban diploma ya yi karatu na jami'ar Yusuf ya kama aiki da hukumar samar da madatsar ruwa ta jihar Kano a 1986, kuma wanda za a iya cewa ne masu gwagwarmaya bisa abin da bayanai yake bayyanawa tun daga nan alaƙa ta kullu tsakaninsa da ubangidansa kuma jagoransa Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A daga wannan ne ya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da riƙe mukamai daban-daban irin na aikin gwamnati.
An zauna kaɗan, an zauna, an zauna, an zauna.
Samar da ruwa jihar Kano har zuwa shekarar 2000 ya taimaka A matsayin mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano a kan harkokin gudanarwa wanda
A gani. Goge zau, goge zau, goge zau, goge zau, gwamna.
Ya fi shigowa tsakanin gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso inda
Wannan rigar, wannan rigar, ka mun ɗaya, ina son ɗaya. Ina son rigar nan. Eh? Eh wallahi.
Wai an kira mawaƙin nan zai zo yi mana waƙa. Wannan goge goge wallahi. Abba na dala an ce yaushe ne zo gobe goge.
Ya sauka daga kujerar gwamna shekarar 2003, ya ɗauki Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi masa mataimaki na musamman a matsayin mataimaki ga ministan tsaron Najeriya. Kuma a wannan lokaci aka yi gwamna Abba Kabir Yusuf ya zamanto sakatare na ƙungiyar mataimaka na musamman ga ministocin Najeriya. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya riƙe mukamai daban.